Idan ka tsaya ka saurari wannan jawabi da za mu yi yanzu, za ka gamsu da abin da muke faɗa maka, ba wai shaci faɗi ne ko kuma iya aƙini da muke da shi a cikin zuciya ba. Tabbacin abin muke baku kan cewa labarin da za mu faɗa muku na yanzu gaskiya ne, ba wai ƙarya ba ne. Ciwon ido, dukkanin wanda ya duba idon Hamisu Breaker na ɓangaren hagun zai ga bai yi daidai da idonsa na ɓangaren dama ba wajen girma. Kun riga da kun san babu wani sele a duniya da zai yi hoto yayin da yake ciwon ido ya ce zai posta shi domin ya burge masoya ko mutanensa, sakamakon jinya ce ba abin burgiya ba ce kuma ba a wasa da ita. To, za ku so ku san ta ya aka yi idon Hamisu Breaker ya zama haka. Wannan shine ciwon idon da yake fama da shi. Ba abu ne wanda ya faru yau ko gobe ko jiya ba, abu ne wanda yake da shi tun talin-tali, tun tsawon shekaru da yawa yake fama da wannan ciwon ido nasa wanda yake tashi masa duk lokaci bayan lokaci. Za mu iya cewa kai tsaye wannan ciwon ido nasa ba na komai ba ne face sanyi, sanyi ne ke taɓa shi wa wannan idon nasa, shi sa idon sai ke ƙanƙancewa, za ku ga ɗaya yana fin ɗaya girma, yayin da wasu lokutan kuma za ku ga baki ɗaya idon nasa sun dawo daidai. Wannan ba style ba ne, ku tsaya ku kalli irin inda tsayuwar idonsa take da kyau, za ku san ba style ba ne na burge jama'a, ciwon ido ne, jinya ce wanda yake fama da ita kuma wanda ita kwanan baya yayin da aka samu wata footage kyamara ta ɗau hotonsa yayin da bai sani ba, shine wannan hoto har ya kawo muku izuwa wannan lokaci. Kada dai a manta da danna mana subscribe domin shine abin da yake alakanta mu tsakanin mu da ku. Wasu ma suna maganan cewa shi wannan ciwon ido da yake maƙiya ne suka same shi suka masa duka yayin da ya fita shi shi kaɗai domin hutawarsa da shaƙatawa. Wasu kuma suke ganin kamar accident yayi isamu ya bige idon nasa har ta kai ta kawo ya kumbura, amma dukkaninsu ba haka ba ne, domin inda accident ne samu akan abin hawa da an ga kurjiya a fuskarsa, ba iya idonsa ne kaɗai zai bugu ba, dole sai an sami inda ya kurje a jikinsa. Haka zalika kuma da bugu ne aka dake shi maƙiya, shi ma da sai an ga wani gun ya tashi a jikinsa kamar saman goshinsa ko saman girarsa ko kuma ƙasan idonsa. Amma babu ɗaya daga inda ya faru, babu alamar ji rauni a fuskarsa ko ƙwaya ɗaya, face kawai illa kumburin da idonsa yake, wanda muke ƙara tabbatar muku da cewa sanyi ne, kuma muna fatan ya samu lafiya. Mu a matsayinmu na masoyan Hamisu Breaker muke da wannan fata da yaƙinin cewa ya samu lafiya domin ya ci gaba da kawo mana daɗaɗɗen waƙoƙi akai-akai. Za ku iya bayyana ra'ayinku a comment section da kuma subscribe da liking, domin idan kun mana comment section, idan kun shiga cikin comment section kun bayyana ra'ayinku, shine muke da tabbacin cewa shirin da muke yi yana burge ku. Saboda haka ku yi mana comment ku bayyana mana me ra'ayinku game da wannan sharshi da muka faɗa muku na yanzu. Shin kun gaskata da abin da muke faɗa muku ko kuma kuna da wani bayani da za ku ɗan mana ƙarin bayani a kai?